Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Gimbiya Balaraba na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Maman Hanif zan riga karanto muku. Da fatan yadda muka faro lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Baka jin komai a gurin sai busa gami da sarewa da sawun doki. Kowa a gurin ƙoƙari yake ga wucewar sarki Almustapha. Adalin sarki kenan wanda al'ummar shi take jin daɗin mulkin shi. Gami da adalci a tsakanin talaka da mai kuɗi, babu wanda ya ware a ciki, kowa nashi ne. Gurin ya karaɗe da hayaniya, can jama'ar da ke gurin suka fara jiyo wata murya. Cikin lasifika ana cewa jama'a ku dakata ku nutsu. Kafin fitowar mai martaba sarki mai adalci. Yanzu Yarima mai jiran gado zai fito tare da tawagar shi. Allah ya ja da ran Yarima Almansur. Takawarka lafiya, gaba salamun bayan salamun. Dan sarki jikan sarki. Bafade sai faman zabga kirari yake, har yanzu ba mu ga fitowar Yarima Almansur ba. Ni kana naka gonga waye wannan Yarima da ake yi wa kirari haka? Lalle sarauta ikan Allah, masu abu da abunsu. Bakin shi ya ƙi yin shiru, har ila yau zabga kirari yake gami da bambaɗanci ga Yarima, amma shiru kake ji tamkar an shuka dusa. Wanda ake yi domin shi babu ma alamarsa. Wani mugun tsaki Balaraba ta ji a fili ta ce aikin banza kawai. Gaskiya wannan ma rainin hankali ne. Kawai idan zai fito sai ya tsaya yana ɓata mana lokaci, duba fa lokaci. Ta faɗa tana kallon agogon da ke ɗaure a hannunta, gami da kallon ƙawarta Bishira, wacce suke zaune a tare a wata katuwar rumfa cikin 'yan uwansu ɗalibai. Da alama saukar Alƙur'ani suka yi, ganin tarin alluna gami da kyaututtuka a zuba a gurin. Gefen maza daban, na mata daban, hakanan gurin zaman malamai daban, gurin zaman iyayen yara daban, gurin zaman manyan baƙi daban. Sai wani guri keɓantacce wanda aka tanadarwa mai martaba domin ya zama shi da mai jiran gado, watan Yariman gurin. Wurin ya sha shimfiɗu iri-iri na alfarma, ga wasu bayu biyu a tsaye a bayan kujerun, hannunsu riƙe da wasu tafka-tafkan mafitai, suna fifita tun kafin masu sarautar su zauna a gurin. Bishira ta ce wallahi kuwa dama na ji raɗe-raɗin cewa ai mugun girman kai ne da shi wannan Yariman, shi yasa ban so Malam Idris ya kawo saukar fadar sarki ba. Ya fi kawai dacewa kawai ai mana a makarantar mu. Yanzu dan Allah jibi mun daɗe amma so muke mu karɓa allunan mu, amma an ƙi a fito. Wallahi sarauta akwai matsala. Tsaki Balaraba ta a karo na biyu cikin gadara ta ce wallahi dan kar in tashi in yi tafiya ta abin ya zama laifi gurin malamai. Dama mutum ya kaurin kuma dama mutum ya kaurin suna, shi yasa kawai zan zauna. Komai sai a ce ni da tafiya zan yi, babu wani banzan da zan tsaya ɓata wa kaina lokaci akan shi. Sauka ce dai na yi, na san dole a bani allona, amma ba sai na jira wani ƙato ya fito ba. Ke Balaraba, Bishira ta faɗa cikin mamaki, ta ce kar je mai martaban shi ma zaginsa kike sanyi. Nan fa ba gurin gadara ba ne gami da girman kai, na haka ki iya bakin ki wallahi. Ƙasa ƙasa Balaraba ta ƙarashe zancen tana waiwayen bayanta domin dogarawa ne ke tsaye. Su riƙe da dorunansu suna jiran kota kwana. Babu wani tsoro ko kaɗan a furucinta ta ce ki rabu da ni don Allah, shikenan sai in zauna a kan wani ina ɓata kaina lokaci. Sanin kyanki ne fa su Sadiya suna can suna jira na, kin san ba su da kowa sai ni, na san suna can a takure. Shikenan sai in zauna wani ya ɓata min lokaci. Ni ba da sarki nake ba, ke kin san da wanda nake yi, ta faɗa tana wani ciccije baki. Bashira ta ce wallahi Balaraba ki rage wannan zafin kan naki, sai ki riƙa abu cikin gadara tamkar wata 'yar wani. Ki yi tunani nan fa gidan masu mulki kika shigo, wallahi ni dai babu ruwana. Tom. Tsaki ta kuma ta ce ke ni fa wallahi babu wanda zan ji tsoro, uwata da ubana kawai zan ji tsoro, sai Allah da Annabi, amma babu wani mahalukin da ya isa yana wani taka ƙasa in ji wani tsoron shi, ni babu ruwana da wata sarauta. Shiru Bishira ta yi ganin Balaraba tana faman ɗaga murya.
Dama ta yi kaurin suna a makarantar, ba ta ganin kowa da daraja, yanzu za ta ƙare maka. Can suka ƙara jin busa gami da sarewa. Wannan bafadan da ke tsaye bakin katuwar ƙofar da mai martaba zai fito, ya saurin zubewa a gurin kanshi a ƙasa, gami da dunkule hannun shi alamar jinjina. Cikin bambadanci ya ce, Allah ya ja da ran Yarima Almansur, sarki mai farin baya, baka fito ba sai da ka shirya mai takalmin ƙarfe. Wannan haka yake, sarautar ma suna ta ci, in kana guri ɗan gidan Fulani, ɗan gidan Zainaba, ɗan gidan Fadimatu. Tsirfa fadan yayi sakamakon dakatar da shi da wanda ake yi wa bambadancin yayi. Na yi ta ƙoƙarin ga fuskarsa amma ina, na kasa gani sakamakon tarin jama'ar da ta take mishi baya da yawa. Cikinsu kuma rabinsu abokanan shi ne sai 'yan uwan shi. Da ƙyar da jibin goshi na hango bayan shi sakamakon sunkuyawa da fadan da ke take mishi baya yi domin tattare masa rigar da yake sanye da ita, domin samun damar zama cikin kujerar alfarma da aka tanadar domin shi. Wannan bafade da yake ta zuba kirari ya ƙara dawowa kusa da shi, faɗi yake, tuba nake yi jimina, a gafarce ni, na tuba. Wani abokin shi mai suna Shahid ya kalle shi ya ce, ka je ya yafe maka amma ka kiyaye gaba. Ka san sarai baya son wannan abin da kake yi masa. Sau nawa na ji yana faɗa maka haka. Sunkuyawa ya ce, tuba nake ranka ya daɗe, ba zan ƙara ba insha Allahu. Ɗaga kai Shahidi ya yi, ya masa alama da ya tafi. Tun daga can nesa Balaraba ta yi ta faman ɗaga kai domin hango ɗan mulkin. Sunan da ta sa masa kenan, amma ta kasa ganin shi. Ta kasa daurewa sai ta miƙe tsaye cikin wayan cewa tana gyara ɗaurin zaninta gami da gyara zaman hijabinta. Da ƙyar ta hango shi amma ba sosai ba saboda yadda fadawa suka kewaye shi. Kuma akwai tazara mai yawa tsakaninsu da inda take zaune. Idan ba idonta ne ke mata gizo ba, sai ta gama yariman da ake ta wani zuzuta shi yaro kankani ne. Tabbas ko ita ta girma wancan yaron, ta faɗa cikin zuciyarta gami da komawa ta zauna tana taɓe baki. Ko minti 5 bai yi da zama a gurin ba, mai martaba Sarki Almustapha ya fito tare da mutanen shi. Nan da nan guri ya mutse, fadawa ne a bayan cikin nutsuwa. Ya riƙa ratsa mutane fuskarsa a sake yana karɓar gaisuwa. Yana zama wani bafade ya gyara zamansa da zaman alkyarbar da ke jikin shi, da sauri ya je ya zauna jikinsa na rawa gami da yin gurfani sai ka ce wani mai neman gafara. Cikin nutsuwa mai gabatarwa ya miƙe ya gyaran murya cikin lasifika ya ce, masha Allah, alhamdulillahi, yanzu za mu fara gudanar da wannan taron sakamakon fitowar mai martaba. Allah ya ja da ranka ya ƙara maka lafiya gami da adalci. To yanzu za mu saurari jawabin sarki mai adalci kafin jawabin manyan baƙi da malamai da iyayen yara. Cikin kamala da dattako mai martaba ya miƙe tsaye, wani bafade ya ƙaraso gurin hannun shi riƙe da wata zungureriyar lasifika ya saita ta a bakin mai martaba. Sarki ya buɗe taro da addu'a cikin lafazinsa mai kyau da lumana, yi wa ɗalibai nasiha da iyayensu saboda jajircewar su gurin ganin 'ya'yansu sun samu ilimi ingantacce. Sannan ya kuma zama cikin nutsuwa da ƙasaita irin ta sarauta. Daidai da daidai da daidai malamai da masu jawabi gami da iyayen yara kowa ya nasa jawabin. Sannan mai gabatarwa ya gyaran murya ya ce, yanzu za mu kira ɗaya daga cikin ɗaliban masu hazaƙa za ta yi mana karatu kafin mai martaba ya miƙe. Ko kafin mai martaba ya miƙa wa kowanne allon shi. Muna kowa fatan alkhairi gami da fatan komawa gida lafiya. Muna buƙatar Balaraba Ayuba Tanko ta fito nan, mai gabatarwa ya faɗa cikin lasifika. Hankalin kowa ya koma kan taron matan da ke zaune can cikin wata katuwar rumfa da ke keɓance a gurin. Shiru Balaraba ta yi gabanta yana faɗuwa domin sam bata taɓa tsammanin ita ce za ta yi karatu ba. Gaskiya duk rashin kunyarta tana jin nauyin ratsa dubban mazan da ke zaune a gurin. Gani take ma ba za ta iya karatun ba domin ita kam ta tsani kallo wallahi. Bashira ce take zungurinta tana jin ta amma ta mata banza. Mai gabatarwa ya ƙara maimaita Balaraba Ayuba Tanko ta fito mana. Shiru ta ki fitowa. Ɗago kansa yayi cikin gundura yana bin ilahirin jama'ar da ke gurin da kallo. Cikin izza ya dinga karaɗe tarin 'yan matan da kallo. So yake ga ta ina wannan yarinyar za ta fito, wacce tun ɗazu ake Shelanta fitowarta, amma ta yi kunnen uwar shegu da jama'a. Wai ina Balaraba Ayuba Tanko ne? Mai gabatarwa ya ƙara maimaitawa a ɗan fusace. Ko gama rufe bakinsa bai yi ba, ta miƙe tsaye tana gyara zaman hijabinta sosai, sannan ta gyara zaman gilas ɗinta da ke fuskarta, ta fara ratsa jama'a domin zuwa gurin da aka tanadar domin ita ɗin. Tunda ta fito cikin jama'a sosai hankalin mutane koma kanta, banda Almarsin, domin kallo ɗaya mata ya kau da kai yana jin tsaki. Ta je ta tsaya gami da gyara lasifikar sosai, ta yi gyaran murya cikin nutsuwa ta fara kararo karatun Alkur'ani mai girma. Tamkar wata balarabiyar ƙasar Saudiya, yadda take fitar da harafi dalla-dalla, take kowa wajen ya shiga nutsuwa saboda daɗin muryarta. Shiru gurin yayi saboda yanda kowa ya mace sakamakon karatun Alkur'ani mai girma da yake ratsa gurin. Sai da ta karanta ayoyi 10 na farkon Suratul Bakara, sannan ta rufe da addu'a. Cikin nutsuwa ta ajiye lasifika hannunta a majiyarta, ta fara ƙoƙarin barin gurin. Idanuwan mutane ne suka yi ca a kanta, sai tafiyar da ta fara haɗewa tamkar za ta faɗi. Cikin isa ya ɗago kan shi, dalilin da ya sa abokin sa da takura masa da magana ƙasa ƙasa, wai lalle sai ya kalli ta wannan mai karatun. Yana masa fuska gami da limshe ido ya bi bayanta da kallo, don bai yi nasarar ganin fuskar ta ba. Wata irin mace ce ya hango game da tsawo ga ƙiba daidai misali, ga yanayin jikinta masha Allah, dan hijabin ya dan kama jikinta sakamakon yanda surar jikin take. Kafar ta ya kalla cikin bakin takalmi faratas da ita, da alama jikinta ma haka yake. Ajiyar zuciya ya sauke, ya saurin ɗauke idonsa daga kanta, zan zuciyarsa tana ɗarsa mashi wani abu. A rayuwar shi yana son farar mace, kasancewar shi mai ɗan duhun fata, sai tarin kyau wanda Allah ya yi mishi. Shi yasa yake son farar mace, in ji Hausawa alkyabbar mata. Shaidu ya zungure shi kaɗan ya ce, ya ka ganta yarinyar ta yi fa, wallahi irin kalar kaga ta za ta dace da sarauta. Dubi zubin tsarin jikinta, da gani akwai ƙasaita. Gyaran murya ya kaɗan ya ce, yar wani sarki ce, waye babanta a garin nan da kake haɗa ni da ita? Ha kawai ka riƙa dangana ni da ita, da ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki. Ya faɗa cikin izgali gami da ƙasaita wadda hakan ya zame mishi jiki. Shiru Shaidu ya yi saboda ya san halin abokin shi dan ɗaukar zafi ne. Ya ce, yanzu da ya mu bar maganan nan sai mun tashi daga nan. Tabe baki ya yi. Da ke haka yawanci suke kiran shi da shi sarki. Sabida isa da takamar da yake da ita, wacce shi kanshi sarki Almustapha baya yi a matsayin shi na sarkin. Shi da kanshi yake kiran Almansur ɗin da sarki. Za mu iya cewa shi ne ma ya sa masa sunan, sabida yanda yake yi ɗin tun yana yaro. To shi ne fa abokan shi suke kiran shi da sunan. Cikin gida kuwa da Yarima suke kiran shi. Na gabatarwa ya ƙara fitowa a karo na biyu bayan Maryam ta je ta zauna a cikin nutsuwa, ya ce, alhamdulillah, mun saurari karatu daga bakin ɗalibar mu Maryam Ayuba Tanko. Ɗalibar da ta fice ta zarra cikin makarantar saboda zakarta da tsaftarta, biyayya, nutsuwa. Tabbas muna alfahari da ita kuma mune mata fatan alkhairi gami da samun miji na gari. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, mai martaba sarki mai adalci, uban talakawa mai tausayin al'umma, zai fito ya rarraba kowanne allon shi gami da sauran kyaututtuka da muka tanada ga ɗalibanmu da suka sauke Alkur'ani mai girma, kimanin mutum 317. Muna fatan wata shekarar ɗalibai na ƙasa za su ba da himma da jajircewa mu samu ninkin waɗanda muka yayi. Allah ya ƙara mai martaba lafiya da imani. Ya miƙa lasifikar ga wanda zai miƙa wa sarki. Gurin tsijiye mai martaba ya gyaran murya cikin abun maganar wanda yana zaune gurin zaman shi wani fafade yake riƙe da shi. Ya ɗauki allon farko, sunan Balaraba Ayuba Tanko ya gani a jiki. Ya ce, alhamdulillahi, Balaraba Ayuba Tanko. Wannan karan bata yi nawar fitowa ba, ta miƙe ta fara ratsa jama'a karo na biyu cikin kasaitar ta da yanayin tafiyar ta ta rufafi inda mai martaba yake zaune. Idan mutane ya ca a kanta kamar ɗazu. Tsaki ta ji ranta ta ce, wallahi na sani kallo ko kaɗan. Ta kasan idon shi yake kare mata kallo har ta zo ta durkusa kusa da mai martaba gami da gaida shi cikin nutsuwa. Ya saurin ɗauke idon shi da kanta ganin ta ɗago, baya so ta ga yana kallon ta.
Duk da cewar ta ƙasan idon shi ne, idan ba mai kurilla ba babu wanda zai fahimci ita yake kallo, ciki kuwa har da ita Balaraban. Mai martaba ne ya miƙa mata allon gami da kyaututtukanta na musamman. Masu hoto da bidiyo sai aikin suke yi. Sannan ta miƙe hannunta riƙe da allon, fuskar ta cike da walwala. Mai martaba ya ƙara lasifika a bakin shi ya ce, mahaifin wannan yarinya ya fito, akwai kyaututtuka ta musamman da na tanadar domin ku iyayen yara. Rauro idanuwan Balaraba ya jin furucin mai martaba, sai ta fara ƙoƙarin mayar da ƙwallon da ta taru a kwarmi idonta don ba ta son ta zubo da su. Tana tsaye masu hotuna da bidiyo sai ɗaukar ta ake yi. Mai gabatarwa ya miƙe je ya tare lasifika ya ce, Allah ya ja da ran sarki mai adalci. Wannan yarinya marainiya ce, ubanta ya rasu shekaru 10 da suka wuce. Ita kanta bata yi wayo ba. Mahaifiyarta ma haka, yanzu shekarunta 3 da rasuwa, sai ita da kannanta guda biyu. Mai martaba ya gyaran murya cike da tausayawa Balaraba ya ce, Allah ya ji kansu da rama. To yanzu muna buƙatar waliyinta ya fito domin ya karɓar mata abin da muka tanadar mata. Diri-diri mai gabatarwa yana waige ko zai ga Sallau, amma ko alamar sa bai gani ba. Cikin mutuwar jiki ya ƙara taron lasifika ya ce, Allah ya taimaki sarkin sarakuna, ai wakilin nata ma bai samu damar halartar taron ba. Girgiza kai mai martaba yana nazarin wani abu. Sannan ya gyaran murya a nitse ya ce, ina buƙatar sarki Yarima Almansir ya fito ya wakilce shi ga wannan yarinyar mai tarin albarka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.